Assalamu alaikum, bar mu fara da Amurka. A Amurka, ana sa ran shugaba Donald Trump zai rattaba hannu a wata dokar wucin gadi da za ta dakatar da shigar baƙi ƙasar a ranar Laraba. A Iran, dakarun juyin juya halin sun ce a karon farko sun yi nasarar harba na'urar tauraron ɗan adam a sararin samaniya. Gwamnatin Spain ta ce 'yan sandanta sun cafke ɗaya daga cikin mayaƙan IS da nahiyar Turai ke nema ruwa a jallo a garin Almeria da ke kudancin ƙasar. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya sanar da shirin fitar da dalar Amurka biliyan 26 domin tallafawa tattalin arzikin ƙasar. A Jamus, an fasa gudun fanfalakin da aka shirya yi a Berlin a watan Satumba. Gwamnatin ƙasar ta haramta taron jama'a sama da mutum 500 har sai zuwa 24 ga watan Oktoba sanadiyar annobar coronavirus, a cewar masu shirya gasar.